Shugabannin ƙasashen AES sun samu saƙo na goron gayyata domin halartar sabon taro na ƙungiyar ECOWAS wanda za a gudanar a birnin Accra wanda yake a ƙasar Ghana. Saƙo ne na musamman wanda shugaban ƙasar Ghana ya turo ma shugabannin ƙasashen AES, wato Kaftin Ibrahim Traore, da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani, da kuma General Assimi Goita, shugaban ƙungiyar AES da kuma shugaban ƙasar Mali kenan. Wannan ne karo na farko da shugabannin na ƙasashen AES suka samu makamancin wannan gayyata domin halartar taro wanda za a gudanar na ƙungiyar ECOWAS wanda ake gudanarwa shekara-shekara. Taro ne wanda ƙungiyar take shiryawa domin zantawa da mambobin ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS. To wani dalili ya sanya a wannan karan aka tura saƙon gayyata ga ƙungiyar AES ko kuma ƙasashen AES, duk da irin barrantar da aka yi rabuwar 'yan bori tsakanin ɓangarorin biyu a shekarar da ta gabata, wanda kowane ɓangare ya ja daga, daga bisani kuma aka cimma yarjejeniya na ficewar ƙasashen bayan ɗaukar tsawon shekara guda cir ana kai ruwa rana a dukkan dambarwa na fitar ƙasashen daga tsohuwar ƙungiyar su ta ECOWAS. Za a iya cewa ko kuma ana bi ta ruwan sanyi domin a bikato wannan ƙasashen, duba da yadda an yi duk mai yiwuwa domin a ga sun zauna a cikin ita ƙungiyar ta ECOWAS, amma abin ya citira, ko kuma dai wasu dabarbaru ne na sanya shugabanni da kuma ƙasashen da suke makotaka, wato ƙasashen yammacin Afirka kenan, su fahimci juna kuma su yi aiki a matsayin ƙungiya ɗaya ko kuma a matsayin manufa ɗaya. Shi ne abin da mutane suke ta tambaya a kafofin sada zumunta tun da aka bayyana wannan manufa, wanda taron yana ƙara karatarwa. Bayan ziyarar da shugaban ƙasar na Ghana ya kai a dukkanin ƙasashe guda uku wanda suke cikin ƙungiyar AES, wanda ya fara da ƙasar Burkina Faso ya shigo ƙasar Mali. Haka zalika ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kawo ziyara, inda da lokacin da ya zo ƙasar Nijar ne ya bayyana manufar shi na gayyatar shugabannin gabaki ɗaya domin su halarci wannan taron. To babban abin diba a nan shine, shi dai shugaban ƙasar Ghana ba a taɓa gudanar da wannan makamancin taron da shi ba. Wato za a iya cewa ya gayyace su ne da karan kanshi ko kuma ya gayyace su ne da yawun dukkanin shugabannin ƙasashen na ECOWAS. Shi ne hallo wata ayar tambaya wadda ba a samu amsar ta ba zuwa wannan lokaci. Amma dai kowa ya san yadda shi shugaban ƙasar na Ghana, wato Dramani Mahama, ya bayyana a fili cewa shi aikin shi ko mulkin shi wanda yake yi ba mulki bane na kama karya, mulki ne wanda ya san kan gadon abin da yake yi, kuma babu ta yadda za a ce a matsayin shi na sabon shugaba ya ɗauki karan tsana ya ɗora ma wasu shugabannai ba gaira ba saba, inda ya lashe takobin yin aiki duk wasu ƙasashe da kuma yin mu'amala da duk ƙasar da ya ga za ta amfani ƙasar shi. To idan muka dawo a ɓangaren taron da za a gudanar, kowa ya sani yadda taron ECOWAS ya zama taron ƙasashen Turawa, wanda za a iya yin alƙalanci lokacin da ake gudanar da taron. Ana gani yawanci shugabannai ko kuma magatakarda na ƙasashen Turawan Yamma su ne suke mamaye taron, saɓanin yadda aka saba gani a shekarun baya. Duk da cewa an kira taron ko kuma an kira ƙungiyar da ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma, amma dai a taƙaice za a iya cewa wani sansani ne wanda yake tara ƙasashe ko kuma yake tara magatakarda na ƙasashen Turawa, inda lokaci bayan lokaci suke zauwa domin nuna bajet ɗinsu da kuma bayar da umarnin akan abubuwan da ake so a yi. Wanda kowa ya sani wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya shugabannin ƙasashen AES suka janye daga ita ƙungiyar ta ECOWAS. Wato tsoma baki akan abin da bai shafi ƙasashen Turawa ba, wanda suke amfani da ita kanta ƙungiyar ECOWAS. Har lokacin da suka tura saƙon fita daga ƙungiyar ma, inda suka kafa ma ƙungiyar sharaɗai, ba wai zama a cikin ƙungiyar ba ne aibu. To kasantuwarsu 'yan cikin ƙungiyar amma ba su da tacewa a duk abubuwan da suka shafi ƙasarsu, wasu ne suke riƙe musu sikiyari su kuma a bar su da aiki. Wato suna nufi dai idan har ƙungiyar ta ECOWAS tana so ƙasashen na AES zauna a cikinta lokacin da suka tura saƙon zama a cikinta ko kuma ficewa, to ya zama dole a sanya sharaɗai akan cewa duk wasu Turawa da suke bayar da umarni akan abin da yake wakana a cikin ƙungiyar to su sha baya. Kada su sake tsoma baki akan komai da komai. Sai dai kuma shugabannin na ECOWAS wanda suke cikin ƙungiyar a halin yanzu sun ga wannan sharaɗai ne wanda ba za su iya cikawa ba.
Shi ne dalilin da ya sanya, ko kuma yana daga cikin dalilan da ya sanya ba a cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin ba. To kuma a wannan lokacin duk da ba su cikin ƙungiyar ana gayyata su domin halartar taron shine babban abin duba da kuma ayar tambaya akan abin da yake wakana. Amma za mu zira ido mu gani, duk da cewa ɓangarorin na ƙungiyar ta AES ba su mayar da wani martani akan wannan batu ba. Shin kuna ganin za su iya halartar wannan taron, ko kuma dai kawai suna sauraron shi na tatsuniyar shi ne lokacin da ya bayyana hakan? To mu dai fatan mu a haɗe kai. Ko da ƙasashen ba su cikin ƙungiya ɗaya, za a iya aiki da 'yan uwantaka da kuma maƙotaka da ake yi, amma cikin sharaɗai, wato cikin girma da arziki. Wannan shine abin da muke fata, kuma ku bayyana ku ra'ayin.